Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 5, how to put YouTube videos on your website, wanda ake kiran shi da embedding kenan. List, to change order of list, to nest a list, to make list as a link, table, table header, table body, table row, table column, sannan kuma table colspan. Kowanne za mu bi su insha Allah mu ga yadda suke. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku ɗauko bidiyo daga cikin YouTube ku zo ku sa shi a website ɗinku. Kuma wannan bidiyon kowane irin bidiyo ne, in dai ka gan shi a YouTube, to akwai yadda za ka yi ka ɗauko shi ka sa shi a cikin website ɗinka. Idan naka ne ma za ka iya ɗauko shi ka sa shi, amma na wani ne kake gani ko kuma wani tutorial ne ko wani dai abu dai, za ka iya ɗauko shi ka sa shi a cikin website ɗinka. Yanzu za mu je can cikin YouTube ɗin sai mu samu wani bidiyon, sai mu ɗauko shi sai mu saka shi a wannan shafin, sannan mu buɗe ku ga yadda zai zamana. Yanzu ga shi na shigo cikin YouTube, na yi searching ɗin fina-finan maguna haka, ga su nan. Yanzu zan samu guda ɗaya sai na taɓa ya kai ni inda zan kalla. Zan jira shi ya loading. Yau ga shi nan ya kawo mu kan shafin. Ba wai dole sai fim ɗin ya gama loading ko ya fara playing ba. Indai ya kawo kan shafin komai yayi ready. To ga shi nan. Yanzu za mu zo mu taɓa wannan share ɗin nan. Bara ku gani. Idan muka taɓa share ɗin nan, zai bamu option na turawa zuwa WhatsApp ko wani guri dai, ya danganta, ko mu copy link ɗin. To amma wani abu a nan gaskiya, idan ka taɓa akan base na waya haka ba zai yi ma ba. Dole sai ka canza tsarin browser taka ta zama kamar cewa kwamfuta ce take browser. Yanzu nan ga shi nan, to ko da mun copy link ɗin mun je mun sa shi a website ɗinmu, ba zai nuna mana actual bidiyon ba. Dole sai mun canza tsarin browser tamu ta zama cewa kamar kwamfuta ce take browser. Na farko za ka zo nan ka janyo menu ɗinka, sai ka shiga wannan menu ɗin browser taka, ga shi nan. Idan ka taɓa zai baka option, sai ka janyo ƙasa, sai ka zo wannan gurin da ya ce desktop site. To nan gurin za ka zo ka taɓa. In ka zo ka taɓa nan za ta yi loading, sai ta mai da shi kamar shafin kwamfuta ko kuma kamar kwamfuta ce ta yi loading ɗin YouTube ɗin. Yanzu za mu taɓa mu gani. Kuma zai kuma yin refreshing kenan na shafin. Ga shi nan yayi. Maybe zai iya dawo da kai baya, misali already da ka shiga fim ɗin sai ya dawo da kai dai kuma baka list saboda ka canza masa tsari. Still dai ga fim ɗin da muka shiga, za mu kuma shiga shi tun da yanzu kama a tsarin kwamfuta yake. Za mu kuma jira ya loading abubuwan shafin. Kun ga dai already ma daga gani ma kun san cewa komai ya canza na screen ɗin. Ya zama kamar irin babba haka dai, ga shi nan dai. Yayin da shafin ya kawo dukkanin komai, sai mu kuma zuwa, za ku ga ga share ɗin nan dai still, amma shafin da ya zama ɗan ƙarami nan, ga share ɗin nan, to nan za mu taɓa kamar dai yadda muka yi a wancan. Amma wani lokacin ba lallai ne ya zooming ba. Kawai in dai ka ga share ɗin kawai sai ka taɓa. Kun ga ya canza ya bamu loading. To za ku ga ya bamu ga option nan na WhatsApp, ga WhatsApp nan, ga Facebook nan, ga Twitter, ga email da dai dukkanin wasu sauran abubuwa. Nan kuma ga link ɗin. Amma idan kun kula da wannan na farkon nan, za ku ga an yi kamar tag ne na HTML. Ga shi nan, nan gurin an saka, an sa embed. Idan ka kula da gurin, ga shi nan embed. To wannan mai embed ɗin shi za ka taɓa, sai su baka code ɗin da za ka ɗauka sai ka kai shi cikin website ɗinka. Yanzu za mu taɓa mu gani. Idan muka taɓa shi embed, to kun gani ya bamu ga wani code na da ɗan gashi nan. Nan za ku ga iframe waye haka, ba ruwanka da koma menene a ciki. Kawai kai dai abin da kake buƙata kawai ka kwafe shi. To yanzu za mu yi nan scrolling mu gani, ga options nan an bayar. Wannan na farko an ce show player control. Wannan show player control ɗin kamar yadda Muka yi da ku akan videos, kun san cewa za ka iya sa control ko kuma ka cire su. In ka ga dama ka yi looping haka, ya danganta dai. Shi kuma wannan da ya sa start at, maybe ba ka so fim ɗin ya fara daga farko ko kana so ka datsi wani guri da kake so ka nuna wa mutum tunda a website ɗinka ka sa shi, to kawai sai ka ce ya fara daga guri kaza kawai ya ci gaba da yi. To duk dai ya danganta da irin abubuwa. Amma mu ba ruwanmu da wannan, ba za mu ɗau wannan yanzu ba, sai dai kawai mu taɓa wannan copy ɗin. Ga copy a nan kuna gani, ita za mu taɓa. Bayan mun taɓa, kun ga ya mana highlighting, ya ce "Link was copied." To daga nan za mu je cikin website ɗin. In ma bai yi copy ba, sai dai ka kuma dai taɓa domin ka yi confirming cewa ya yi copy ɗin. Gashi nan ya highlighting, ya kwafan mana. Sai mu koma can cikin editor ɗinmu, sai kuma muyi pasting ɗin code ɗin. Ba ruwanmu da ya suka rubuta shi, kawai pasting ɗin shi zamuyi, sai mu ɗan dudduba, sai kuma kawai mu buɗe shi. Yanzu mun dawo cikin editor ɗinmu, za mu zo nan muyi holding, sai muyi pasting ɗin wannan code ɗin. Muna yin pasting, gashi nan za ku gani. Ba ruwanku da yake, gashi nan za ku ga iframe nan sun bashi attribute na width da kuma height, gashi nan, sannan kuma ga source ɗin shi, nan kuma ga title, ga frame border allow haka. Wannan wasu attribute ɗin idan kuna son su za ku iya zuwa kamar Google haka, sai ku yi searching ɗinsu, duk za su ba ku bayani. Saboda wasu abubuwan suna da yawa, idan aka ce za a yi covering ɗinsu, to ba a zo kan abu mai mahimmanci ba kuma sai wannan su cinye mana lokaci. Shi yasa wani abun kawai misali sai ka ma zo yin aiki da abun ne ma kawai za ka yi aiki da shi. Wani abun maybe sau ɗaya ma za ka yi aiki da shi a cikin program ɗinka. To shine in dai ka ɗan ɗauko shi ka sa shi, to shi kenan ba ka da wata matsala, sai ka wuce gurin. Ba dole ne sai ka san shi dole koyaushe ba haka, ko kuma abin da za ka rinƙa aiki da shi a koyaushe. Yawanci nan muna ba ku abin da za ku yi aiki da shi ne koyaushe, wanda in dai ka zo rubuta website, to in sha Allah wannan abubuwan ko akwai su. Saboda in dai ba ka san su ba kuma sai ya zamana website ɗinka ba zai yi yadda ya kamata ba. Yanzu nan kamar yadda muka yi pasting ɗin shi, gashi nan za mu buɗe mu ga yadda fim ɗin zai zo mana. Gashi nan mun buɗe, za mu jira ya loading na shafin. Amma already ka tabbatar cewa data ka a buɗe take. Yau gashi nan kun ga ya zo mana shi, amma ya cika mana screen. Amma dai already dai wannan fim ɗin ne da yanzu ko da za mu taɓa wannan play ɗin, duk da za ku iya tsaya yayi loading wannan poster. Idan muka taɓa zai yi loading, sai kawai ya fara playing ɗin shi. Kamar dai yadda kuka gani, gashi nan ya nuna mana ya ɗauko shi. Nan za ku ga gashi kamar irin alamun copyright ne na YouTube ko kuma daga YouTube aka ɗauko, ga na enlarging. Tunda wannan already YouTube player ce mutum zai gani, mutum zai iya kwafan link ɗin, gashi a nan haka dai ya dai danganta dai, gashi nan. Amma dai wani abu a nan gurin shine ya cika mana screen, ya yi faɗi. To za mu yi aiki da wannan attribute ɗin na width da height, sai kuma mu rage, amma za mu cire height ɗin ma sai mu sa iya width ɗin da muke so kawai. Yanzu za mu koma da baya, sai mu zo mu cire wannan height ɗin. Wannan width ɗin already yawanci faɗin screen ɗin waya 360 pixels ne, sai muyi 360. To yanzu muna buɗewa za ku ga yadda zai zama nan. Kamar gashi nan ya zama ɗan daidai da screen ɗinmu. Idan muka taɓa play, gashi nan zai fara playing. To haka dai kowane irin bidiyo kake so za ka iya zuwa ka ɗauko a cikin YouTube, sai ka zo ka yi ta jera su. Wannan gashi nan iframe, gashi nan da wannan. In ka ga dama za ka iya, misali ace nan ka ɗauko wani ne haka, bari mu kuma kwafa wannan ɗin misali. Ka ɗauko wani ne sai kuma sa shi a ƙasa. Ya dai danganta dai da ko guda nawa kake so, sai kai ta styling ɗinsu kana shirya su a cikin shafin ka. Yanzu nan gashi nan za su yi loading guda biyu kuma su gasu nan ko guda nawa ne za ka iya ɗauko su daga can cikin YouTube, sai ka zo ka sa su a website ɗinka. In naka ne ko kuma na wani ne ko na wani channel ɗin ne, ko wanne ne za ka iya ɗauko shi. A wannan kuma za mu nuna muku list. List dai na HTML wayanda aka fi aiki da su guda biyu ne.
Su ne wannan da za ku gani na farko, unordered list, sannan kuma da kuma ordered list. Duk da akwai wasu, amma yawanci ba a fiye aiki da su ba, waɗannan su suka fi shahara. To shi wannan unordered list ɗin shine wanda za ku ga yana ba kamar yana yin bulletin kenan akan dukkanin list item. Ba wai yana sa lambobi ba ne, sai dai kuga ɗigo a sa item, sannan a kuma dawowa ƙasa ya ɗigo a sa item. Shi kuma wannan na ƙasan nan, ordered list, shine wanda za ku ga ya sa 1 2 3 ko ABC ko kuma III, wannan numerals ɗin nan da sauransu. Yanzu za mu buɗe mu ga yadda suke a browser. Amma idan kun kula nan cewa ga wannan HR ɗin, mun san ta horizontal row ce ta raba mana su. Sannan kuma ga unordered list a sama, bayan nan kuma ga kuma ordered list a ƙasa. Kamar dai yadda na gaya muku, ga sunan list ɗin, ga wannan unordered list ɗin nan, ga shi nan ya mana ɗigo-ɗigo, shi kuma na ƙasan ordered list ɗin ga shi nan ya bamu 1 2 3, ga su nan waɗannan da za ku gani. So wannan ABC ɗin kamar matsayin item kenan na sa su kawai a gurin. Za ku ga wannan ABC, wannan ma ABC, amma nan ga unordered list, shi kuma wannan kuma ordered list. Yanzu bari mu zo ƙasan ordered list mu sa wani ordered list. Na farko shi ma dai za ka fara da less than, sai ka yi UL, unordered list kenan, sai ka yi haka, sai ka fara rufe shi ma UL, sannan sai ka shigo ciki. To duk ciki wannan parent element kenan na list ɗin. Wannan UL ɗin, sai ka shiga ciki, sai ka kuma yin less than, sai ka yi LI. Wannan shine list item ɗin kenan. Sai shi ma ka rufe shi. To dukkanin abin da ka sa, ko guda nawa za ka sa, misali kamar mu sa nan list number one kenan, sai mu kuma rubuta wani a ƙasa li, list item kenan. Sai mu sa kamar list two, kuma sa wani. To idan muka buɗe za ku ga yadda zai bamu. Kun gan shi, dama unordered list ne. Kun gan shi, gashi nan ana. Amma kuma inda za mu mai da shi ordered list, nan gurin mu sa O maimakon U, nan ma sai mu sa O, ya zama ordered list a tsare kenan. Bari ku gani idan muka buɗe. Kun ga ya canza, ya bamu 1 2 3. To dukkanin list ɗinka, ko ordered ne ko unordered ne, to a ciki dai sai ka rinƙa sa li, li, li. To wannan shine list item ɗin kenan. Ko guda nawa ne za ka sa su a ciki. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ka canja tsarin ordered list ɗinka. Idan ba ku manta ba, kamar wannan ordered list ɗin, za ku ga cewa idan aka buɗe yana bamu 1 2 3 ne a jere. Bari ma mu buɗe mu gani. Kun gan su, ga su nan, 1 2 3 yake bamu. To amma za ka iya mai da shi mai II ɗin nan numerals da kuma ko kuma ka mai da shi ABC haka, ya danganta dai. To amma wannan ordered da ake canzawa a iyakan ordered list yake aiki, baya aiki akan unordered list. To sannan kuma idan za ka sa wannan, za ka canza order, sai ka zo cikin nan wurin ordered list ɗin, sai ka zo ka ba da space, shi ma attribute ne da ake ƙarawa, sai ka sa type, sannan sai ka yi equal sign, sai kuma ka yi double quote. Default kun san 1 2 3 ne. Idan muka sa 1, to zai bamu already 1 2 3 ɗinmu. Idan kuma muka dawo nan gurin muna canzawa, yanzu in muka sa A, idan muka buɗe, kun ga ya canza mana, ya bamu nan ABCD, ga su nan. Haka nan gurin bayan ABCD za mu iya sa I. Su ma kun ga ya canza mana, ya bamu numerals, ga su nan su ma. To duk dai da kake buƙata, duk da za ka iya searching akan Google, amma waɗannan su ne da yawanci basic numerals da kuma na ABC da kuma na 1 2 3. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku sa list a cikin list. Kamar dai yadda ake nesting, ake saka wani tag ɗin cikin wani tag ɗin, to shi ma list ana yi mai wannan. Za ka zo ciki kamar ƙasan waɗannan list ɗin, mu ɗan ba da space haka, sai mu sa, yanzu bari mu ƙara kamar unordered list a ciki, sai mu sa duk da za ka iya sa ordered list ɗin, shi ma ba matsala ba ne ba. Sai mu saka shi haka.
Yadda dai yake normal, sai ka sa list item ɗinka. Kamar wannan mu sa mai A, wannan mu sa mai C. Ko guda nawa ne za ka iya ƙara. Kun ga dai wannan gashi nan OL ne, shi kuma wannan UL ne a ciki. Wannan ordered list, wannan kuma unordered ne. To kowanne dai za ka iya sawa, ba matsala bane ba. Kun ga yadda ya bamu already ma sai ya ɗan mana bulletin ɗin shi, gashi nan ɗan circle circle maimakon wannan black dot ɗin da ya bayar, saboda a cikin list yake. To shi ma ɗin wannan za ka iya ƙara mai a ciki, kai ta ƙarawa, ya danganta da abin da kake so ka yi. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku mai da list ya zamanto kamar link wanda idan aka taɓa zai kai ka wani site ɗin ko wani shafin. Shi ma dai ba wani abu ne mai wahala ba. Za ka zo cikin list ɗin nan na farko, sai ka yi less than ɗinka, sai ka yi a, sai ka yi href. Already mun san yadda ake rubuta shi, zamuyi equal sign mu sa double quotes. Nan bari mu rufe shi da hash. To hash ɗin nan ka san me za ka sa, duk link ɗin da kake so. Shi kuma wajen list one ɗin nan ya danganta, sai ka rubuta duk sunan abin da kake so, kamar in Google ne ko hoton wani abun ne ko wani shafin ne, sai ka rubuta shi a gurin. Nan kuma sai mu rufe shi. Idan muka buɗe, kun ga yadda ya canza mana ya alama wannan link kenan. Ta yadda wannan muna taɓa za ku ga ta ɗan canza, gashi nan, saboda hash ne a gurin. Shi ma na biyun nan ka ga dama za ka iya ƙara mai haka. Gashi nan shi ma. Na ukun ma za ka iya ƙara mai da adadin list ɗinka, sai ka zo ka sa su. In ka ga dama in zai yi confusing ɗinka misali, za ka iya fara goge komai na ciki, sai ka sa a href double quotes, ka sa hash ɗinka, daga baya ka sa link ɗin abin da za ka saka. Kamar nan gurin sai na rufe shi ma, sai nan na sa kamar page 2 misali. Wani gashi ne zama list 1, list 2, wannan kuma page 2. To dai ya danganta dai da me ko me kake so, amma duk list ne dai, amma gashi nan ka ba su link. A wannan kuma za mu nuna muku table. Shi already kun san dai table yadda yake, yadda za ka shirya wasu abubuwa das das. Misali kamar yanzu na ba ku misali da kamar irin result na makaranta. Za ku ga nan an yi list ɗin sunan ɗalibai, gaba kuma ga kwasa-kwasan da ka yi offering, sannan kuma ga makin ka, haka haka dai. To irin wannan table ɗin, ko kuma irin na Excel spreadsheet shi ma, ko kuma na irin cost na kayayyaki da mutum zai siya, irin invoice, nan ga kayayyakin, ga kuɗin kayan, sannan kuma ga unit ɗinsu, sannan kuma ga total. To duk irin wannan. Shi kuma table gashi yana fara da wannan table opening tag da kuma closing tag. To ba iya shi kenan ba, a cikin shi akwai abubuwan da ake sawa na table header, sannan kuma da table body, sannan kuma sai a zo a sa row da column na cikin table ɗin. A wannan kuma za mu nuna muku table header. Idan aka ce table header, kun san ko a page idan za ka yi creating muna da H1, H2 har zuwa H6 headers ɗin nan. To shi ma a cikin table akwai wanda za ka ga yayi highlighting ɗin kowane column column ga abin da yake a ƙasan shi, za ka ga yayi highlighting ɗin shi, yayi kamar bolding ne. To shi ma wannan a table akwai shi. Za ka zo cikin nan ka fara sawa enter, sai ka yi less than, sai ka yi t header, sai kuma closing ɗin shi t header. To bayan ka yi t header ɗin nan kuma, sannan sai ka zo ciki kuma kowanne sai ka kuma yi less than, sai ka yi th. Shine kamar na list item ɗin nan, to shi ma haka a wannan item ɗin header ɗin kenan. Sai ka yi th. Nan misali kamar mu sa A, za mu iya kuma yin ƙasa, kuma yin th. Nan mu sa B, mu kuma yi, nan kuma mu sa C. Bara mu buɗe. Kun ga yadda ya bamu su, gasu nan sun yi bolding haka.
To haka yake, shine na header kenan. A wannan kuma za mu nuna muku table body kenan. Shine wanda yake ɗauka da T body. Shi ma kamar yadda nan ga header, to shi kuma kamar misali ace paragraph ne na table, to shi kuma sai ka zo ka sa T body. To shi kuma a cikin nan za mu zo mu sa dukkanin abubuwan da za mu saka na row da column na details ɗin da muke so mu zuba a kan table ɗin. A wannan kuma za mu nuna muku table row. Misali ace ga column nan na suna da na subject da kuma na maki, to wannan layin da ya ƙunshi wannan duka abubuwan shine row ɗin gaba ɗaya. To shi ma yadda ake rubuta shi, za ka zo ka fara da less than a cikin wannan T body ɗin, sai ka yi TR, sai ka kuma yi, sai ka rufe shi ka sa TR. To wannan layi ɗaya kenan, sai ka shigo ciki, sannan kuma sai ka rubuta column ɗinka. A wannan kuma za mu nuna muku table column kenan, wanda shine na ƙarshe. Za ku ga nan ga T body, nan kuma ga TR, wannan table row kenan, sannan sai shi kuma table column. Shi kuma yadda ake rubuta shi, za ka yi fara da less than, sai ka yi TD, ya zama table data kenan. Nan za mu sa item ɗinmu, kamar mu sa A1. Abin da ya sa ba mu buɗe wannan table T body ɗin ba da kuma table row ɗin, saboda already ko ka buɗe blank za ka gani. Saboda dole sai ka sa wannan TD ɗin na table column ɗin nan, shine zai bada function yadda ya kamata. Amma yanzu za ku gani idan muka buɗe. Za mu sa nan A1, mu kuma sa wani irin shi. Mu sa nan B1, nan kuma mu sa C1. Yanzu idan muka buɗe za ku ga yadda za su bamu. Kun ga sun zo. Wannan kun san already T header ne muka yi TH TH. Shi kuma wannan gashi nan a T body ne, sannan muka sa TR T row kenan, sannan kuma muka zo muka sa TD na table data column kenan. Yanzu bara ku ga amfanin shi wannan T row ɗin, TL ɗin nan, table row. Idan na kwafe shi sai na saka shi a ƙasa. Amma dai still dai a cikin T body ɗin wancan A1, wannan bari mu mai da su A2, 2, wannan kuma 2, shi ma C2. Mu kuma ƙara wani. Wannan su dai kowanne a rarrabe yake. Nan mu sa 3, A3, B3 da kuma C3. Ku kula, wannan gashi nan ga closing ɗin shi, shi ma wannan gashi nan ga closing ɗin shi, shi ma wannan gashi nan sannan ga closing ɗin shi. Don abin da nake gaya muku na TR ɗin nan, nan ga TH ɗin nan table header, sannan kuma kun ga wannan na TR ta farko, TR ta biyu, sannan kuma table row na uku. To shine amfanin TR ɗin table row ɗin kenan, amma dai dukkanin su a cikin T body ake sawa. In kuka kula wannan kun ga sun yi bolding, to shine amfanin sa su a cikin T header kenan, table header za ka yi TH sannan sai ka sa item ɗinka domin yin highlighting na cewa wannan title ne na abubuwan da za su zo a ƙasa. A wannan kuma za mu nuna muku colspan. Shi colspan na wannan table ɗin, yanayin yadda za ka sa column ɗin ka yi tsayi kenan. Saboda wani lokacin za ku ga misali kamar a wajen table header ɗin nan, wannan T header ɗin nan, ba ka so ka sa wasu abubuwan da yawa, kawai so kake ka ba table ɗin kamar title guda ɗaya. To amma kuma kana da column column da yawa, misali kamar wajen guda biyar ko uku, ya dai danganta. Amma kuma kana so wannan header ɗin nan da ka sa a ciki guda ɗayan nan ta zamanto misali kamar a tsakiya ba tare da ta zauna a gefe ɗaya ba ko kuma wasu abubuwa. To amfanin colspan a nan kenan.
Yanzu kamar wannan da za ku ga nan gashi a cikin T header ɗin nan, tunda column ne shi ma guda ɗaya na sa A, sai kuma a wannan T row ɗin nan ga su nan har guda uku. Idan muka buɗe za ku ga yadda za su yi mana. Kun ga shi wannan A ɗin, kun ga ta zauna a nan gefe ita kaɗai. To maimakon a ce ta zauna a gefe ita kaɗai, sai kai ta binciken wani style ɗin da za ka sa ta zo a tsakiya ko kuma abin ya ma daidai. To shine ake aiki da colspan a nan gurin. Yanzu bara mu sa colspan mu gani. Ana rubuta shi haka, shi ma dai attribute ne. Za ka yi space, sai ka sa shi colspan, sai ka yi equal sign, sannan kuma da double quote. To abin da za ka lura a nan gurin, sai ga column ɗinka guda nawa ne, misali kamar waɗannan ɗaya, misali biyu, ga kuma na ukun nan. Kuma A1 misali, B1 da kuma C1. To tunda guda uku ne a nan, sai mu sa 3 a cikin wannan. Yanzu mun saka 3, bara mu buɗe mu gani. Kun san dai da farko a gefe take, amma yanzu idan muka buɗe kun ganta nan ta zo tsakiya. Alamun cewa eh, colspan ɗin yayi kuma kamar ta haɗe da duka layukan da suke. To ko da a ce wani title ɗin ka sa, sai ga ya zo ma tsakiya daidai yadda ya kamata. Amma inda a ce misali kamar baka da buƙatar wannan, ko kuma irin nan za ka sa wani item ne guda biyu misali, to shi ma za ka iya ƙara da colspan. Kana so ɗaya ya ci guri biyu, ɗaya kuma ya ci guri ɗaya. Kamar a nan gurin sai mu ƙara da wani TH haka. Misali kamar mu sa B. To maimakon a ce wannan ka sa mai 3, za mu iya sa mai 2. Idan muka sa 2, to already shi wannan default ɗin shi dama ai 1 ne. Idan muka buɗe za ku ga yadda zai mana. Kun ga wannan ya ci guri guda biyu, shi kuma wannan gashi na ƙarshe shi da C ɗin shi kenan. To shine amfanin colspan. Yanzu bara mu sa ma title mai ma'ana sosai mu gani. Yanzu kamar na sa my table. Nan dai kun ga a 2 yake, amma yanzu muna saka shi a 3. Kun ga ya zo a tsakiya yadda ya kamata. To ko menene in dai kana so sai ka ƙirga iya column ɗin da kake so, sai ka saka adadin colspan ɗin da kake so, adadin number da kake so wannan column ɗin ya occupying. Shine amfanin colspan. Wannan kuma za mu nuna muku border na table. Tunda za ku ga idan muka buɗe kawai za ka gan shi blank ne yake fitowa, ba ka ganin wani shati, alamun cewa wannan table ne, kamar dai kawai an sa text ne a cikin shafi. Sannan kuma da width, shi kuma width da wannan kamar dai normal yadda kuka sani yadda muke ƙara hoto faɗi ne ko kuma wasu items ɗin na baya da muka yi da bidiyo ɗin nan, to shi ma haka za a sa width ɗin shi. Amma kafin sannan bari mu fara da border ɗin, za ku gani. Yanzu idan muka buɗe table ɗin za ku ga yadda zai bamu. Kun ga dai gashi nan haka dai kamar blank kenan, ba wani border, ba wani abu. Idan kana so ka ƙara border, sai ka shigo cikin wannan parent ɗin na table ɗin nan. Already kun san shine parent ɗin. Gashi nan za ku gan shi, ga closing ɗin shi, to nan kuma ga opening ɗin shi. To a kai za ka shigo, sai ka yi space, sai ka sa border. Idan ka sa border sai ka yi equal sign double quote, sannan kuma sai ka sa misali 1. Idan muka buɗe, kun ga table ɗinmu ya canza, gashi nan. Ya mana highlighting cewa ga duk column column ɗinmu da kuma rows ɗinmu. Ko da ace za mu ƙara wani row ɗin a nan, kamar mu kwafi wannan haka, mu ɗan ƙara pasting ɗinsu. Mu pasting ɗin wannan, mu ɗan ƙara layi guda. Gashi nan. Kun ga yadda ya bamu yanzu ya ɗan fito a matsayin table kenan. To bayan nan kuma za mu ga ya ɗan tsuke ya matse haka. To shi kuma yadda ake shine sai ka sa attribute ɗin nan na width kenan na faɗi, sai mu zo mu saka shi. Sai mu yi equal sign, misali kamar mu sa faɗin screen za mu iya sa 100 pixels kenan. Idan muka buɗe, kun ga ya ɗan buɗe haka. Za mu iya sa misali 300. Kun ga yadda ya buɗe mana, ko mu sa shi ma ya cika mana screen ɗinmu. Kamar 360 pixels kenan.
Kun ga yadda ya gashi nan ya cika mana screen, kuma shi wannan still kun gan shi a tsakiya. Sannan kuma za mu iya yin aiki da percentage, mu sa kamar 100, sai mu sa percent. Kun gani yadda gashi nan kamar ya cika screen ɗin, yayi distance ba tare da wani matsala ba haka, bai irin cika gurin nan sosai ba. To dai ya danganta dai, haka dai ake aiki da table. Duk da idan kuka duba cikin Google akwai W3 da kuma sauran wasu website ɗin, za ku ga sun ba ku more example dai akai, amma waɗannan su ne basic dai wanda aka fi aiki da su a koda yaushe. To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.